Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. Yau muna Alhamis 14 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiya. An cire jami'o'in tarayya, kwalejin fasaha da ke kwalejin ilimi daga tsarin biyan ma'aikata na bai ɗaya wato IPPIS. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ce ta ba da amincewar cirewa a taron da ta yi a ranar Laraba a fadar shugaban ƙasa da ke Bila, Abuja. A nan kuma tawagar farko ta rundunar sojin ƙasar Najeriya ta ce dakarunta sun yi nasarar ƙwato makamai da babura a hannun 'yan ta'adda a jihar Kaduna. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Musa Yahaya, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, ya tabbatar da nasarar ƙwato makaman. Wata mai yi wa ƙasa hidima mai suna Rahila Garba ta kai ɗaukin gaggawa ga ɗalibai da malaman makarantar firamare ta Gudun Hausa. 'Yar bautar ƙasar ta sanya farin ciki a zukatansu ta hanyar gina ajujuwa biyu a makarantar da ke bayan gari a Bauchi. A nan kuma aƙalla gwamnoni 23 ne da ke kan karagar mulki a faɗin jihohi 18 ne suka sauya jam'iyyun siyasa da aka zaɓe su zuwa jam'iyyu tun bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya a shekarar 1999. Jihohin Sokoto, Imo da Abia su ne a kan gaba wajen sauya sheƙa da gwamnonin masu ci suka yi cikin shekaru 24 da suka gabata. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 na tarin Naira tiriliyan 2.2 ga Majalisar Dokokin Jihar. Gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin mai taken Budget of Renewal a ranar Laraba a harabar Majalisar Dokokin Jihar Lagos da ke Alausa, Ikeja, babban birnin jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim mai sada da kun da na karanta, Amina Mamar suka nake cewa mini lafiya.